Ina so na sanar da ku, saboda martaba da kima da darajar al'ummar wannan masarauta da muke gani. Sati da ya wuce, majalisar zartarwa, wato a ƙarƙashina da kwamishinoni, muka zauna muka ba da wani katafaren aiki na hanya wanda ta tashi daga Rogo ta shiga garin Bara, ta je Falgore, ta tafi Mahangi. Wannan titi, hanya da muka bayar, tun da muke ba da aiki ba mu taɓa ware kuɗi naira na gugan naira har naira biliyan 13 a faɗin wannan za a sanar da mu. Wannan aiki tuni 'yan kwangila sun karɓa, sun tafi, za su fara aiki. Kuma wannan kuɗi, muna gaya muku, naira tana gugan naira, naira biliyan 13 za a kashe a wannan aiki. Haka yadda muka fara aikin Challawa tun shekaru 20, kusan 20 da suka wuce, dawowar wannan lokaci mun dawo da wannan aiki na samar da wutar lantarki a wannan mazaɓa ta Challawa Gorge Dam. ‘Yan kwangila sun dawo, suna can suna aiki babu dare ba rana. Kuma a yanzu na mai alfahari na gaya muku, mun cimma kaso 65 na wannan aiki, wanda in Allah ya yarda sai mun kammala shi, sai mun samar da wuta, domin dama a lokacin mu aka ƙirƙiro wannan aiki, aka fara shi, muka tafi muka bar wancan gwamnati domin ta kammala, amma ta watsi da shi. Wannan muna ganin duk gwamnati da za ta ce za ta zo ana wa al'umma aiki, amma ta daƙile wannan aiki, ta hana ci gabansa, to babu shakka wannan gwamnati maƙiyar ku ce, ba masoyar ku ba ne. Ina so ku sani, domin a shekara 8 da suna so da tuni sun gama wannan aikin shekaru 2 na farko. To, mun gode Allah da ya sa yanzu ni ne a kai, kuma mu muka fara kuma lantarki. Haka kamfanoni za su shigo su bunƙasa tattalin arziki a wannan ƙaramar hukuma. Haka za mu bijiro da noman rani domin mutane da suke wannan masarauta su sami sana'a ta noman rani, su ci da kansu, su ci da al'umma, hatta al'ummar Najeriya baki ɗaya. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama, muke amfani da wannan dama mu ƙara gode wa dukkan waɗanda suka samu halarta, musamman mai martaba Sarkin Kano da mai martaba Sarkin Gaya da Sarkin Rano, wanda su ma tuni mun ba su sanda, sun zo wannan wuri domin su taya ɗan uwansu murna. Shi mai martaba Sarkin Kano, ina so ku sani, wasu za su tambaya shi kaɗai ne ba mu ba sanda ba. Mai martaba Sarkin Kano baya buƙatar a sake ba shi sanda, domin dama can shi ne Sarkin Kano a wannan lokaci wanda waɗannan azzaluman mutanen suka kora, suka wulaƙanta, suka gyara dokar yadda suke so, wanda yake kuma wannan doka ba ta cikin tarihin masarauta a wannan jiha tamu. Saboda haka lokacin da muka zo, ba sabuwar doka muka yi ba, waccan dai da suka cire suka kore shi, ita muka dawo da ita, muka mai da shi kan kujerarsa. Saboda haka ina so jama'a su sani, baya buƙatar sabon sanda, wancan dai da aka ƙwace shi ne dai sandan da ya dawo hannunsa cikin ikon Allah. Haka kuma waɗannan masarautu guda uku, mun yi dukkan abin da ya kamata, mun bi ƙa'idoji, majalisa ta zauna sau ɗaya, sau biyu, sau uku, an tattauna, kuma mun zo mun sa hannu a sabuwar doka wacce ta naɗa waɗannan sarakuna guda uku. Muna musu fatan alkhairi, muna kira gare su da su ci gaba da haɗa kai da mu da kuma al'ummar jihar Kano da kuma musamman malamai da 'yan kasuwa da Domin bunƙasa harka ta addinin Musulunci da harkoki da suka shafi tattalin arzikin wannan jiha tamu. Da ikon Allah, gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da yin abubuwa na alkhairi wanda suka shafi harkar ilimi, suka shafi harkar kiwon lafiya, suka shafi harkar noma, suka shafi harkar tallafawa al'umma kamar yadda kuka gani muna yi. Tun a jiya mun ɗauki mata 5,500 wanda muka bawa tallafi na naira 50,000-50,000, wanda dama mun fara shi watanni 5 da suka wuce. Haka al'umma, musamman matasa, mun ƙirƙiro abubuwa da yawa musamman na tallafa muku wajen sana'o'i wanda za ku samu ku riƙe kanku. Saboda haka za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata domin tabbatar da inganta rayuwar al'ummar wannan jiha. Muna gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanda aka tarbe ni cikin farin ciki, Allah ya ƙara dawwamar da mu a cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Allah ya saka muku da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode muku.